الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Talata wacce ta daidai da ranar 7 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 24 ga watan 2, 2026 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, wanda muna karatu a cikin Suratul Tauba tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah, wanda wannan ne majalisi na 45 a cikin surar, shine kuma majalisi na bakwai a cikin wannan wata mai albarka. Da izinin Allah za mu tashi aya ta 69. Kafin nan akwai tambayoyi da 'yan uwa suka aiko. Kafin tambayoyin akwai ɗan gyara game da nisabi da muka ambata a jiya na azurfa, wanda wato dillalan azurfa ko wanda suke kasuwancinta suka ce farashinta ya wuce yadda muka faɗa a jiya. Jiya muna cewa garam na azurfa bai wuce dala 80. Wannan na gina ne akan wani labari da na samu daga wajen wani makeri yan watannin da suka wuce. Na tambaye shi nawa gram na azurfa, ya ce min dala 80. Ashe daga baya ta hau, suka ce yanzu ta kai har jika da 40. Suka ce garam na azurfa yanzu ya kai jika da 40. To tun da garam ɗin ya kai jika da 40, to jika da 40 ɗin nan su ne za ka buga lissafin su so 595. Don ka buga jika da 40 so 595, to zai baka jika 714. Jika 714 shine ke zama nisabin azurfa. Kenan wanda ya mallaki kuɗi wanda ya kai jika 714 kuma suka shekara ba tare da ya taɓa su ba, to zai fitar musu da zakka. Wannan shine bisa ga kiyasi da azurfa, wanda muka ce ya fi yin kiyasi da zinari saboda zinari yanzu ya yi tsada da yawa. Mai tambaya na farko yana tambaya akan wai mutum ne ya zo ya haɗa ka da Allah, ya haɗa ka da Allah da manzan Allah. To menene hukuncin mutum ya haɗa ka da Allah da manzan Allah? Sannan menene hukuncin mutumin da zai haɗa ka da Allah yana neman wani abu a wajenka kuma baka da halin biya masa wannan buƙatar? Wai ya za ka yi da wannan mutumin? Na farko dai wajen roƙo, bisa ga magana mafi ƙarfi wadda tafi dacewa da tauhidi, tafi dacewa da aƙida, ana cewa a yi kaza don Allah, ko ana roƙo ne ka ce a yi min kaza don Allah, saboda ababi na kaɗaita Allah, a yi min kaza don Allah, haka ake cewa. Ba a haɗawa da wani annabi ko wani mala'ika, sai dai a ce dan Allah. Wannan shine abin da yake tabbatacce a babi na tauhidi. Sannan idan mutum ya ce maka kai masa abu dan Allah kuma baka da halin yi, sai ka gaya masa baka da hali, ka yi ƙoƙari ka gamsar da shi. In bai gamsu ba ka ƙyale shi. Allah ma baya kallafa wa rai sai abin da take iyawa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Ya za ka yi ka biya wa mutum buƙatar da baka da ita? Ba zai yiwu ba, wani abu ne da ba zai yiwu ba. Zaka sai ka bashi haƙuri ka ce ba za ka iya ba ko ba ka da.
In ya gamsu, to kai ƙoƙari ka gamsar da shi cikin magana ta mutunci da mutuntawa. Wa amma sa'ila fala tanhar, kar ka yi masa tsawa ko ka zage shi. Cikin magana mai taushi ka gaya masa cewa, cikin magana mai taushi ka gaya masa cewa ba ka da wannan abun, da ka yi haƙuri, in Allah ya sa aka samu nan gaba to za a bashi. Suka yi mishi alƙawari, Allah ya sa ka samu za ka biya masa buƙatarsa. Na biyu, shi kuma yana tambaya akan wai duk shekara yana fitar da zakkar kono kamar kwano uku. To wai bana sai yayi sadaka da buhun shinkafa a cikin watan Ramadan. Wai wannan sadaka da ya da buhun shinkafa ya isar masa, ba sai ya fitar da zakkar kono ba? Amsa akan wannan, bai isar maka ba. Wannan sadaka ce kai ta tadawwi, ta neman lada. Shi kuma zakkar kono sadaka ce ta wajibi wadda ta wajaba a kanka. Sannan tana da lokaci, ba a yin ta kafin kwana 2, wato ba a yin ta kafin kwana 2 da suka rage na watan Ramadan. An yi rangwame, mutum zai iya fitar da zakar kono kafin kwana 2 na ƙarshe na Ramadan, kwana 28 da 29, mutum zai iya fitarwa tun cikin wa'annan ranaku. Amma abin da aka fi so, mutum ya bari sai ranar sallah kafin a je idi. Sai ranar sallah kafin a tafi idi shine lokacin da wanda ya fi falala. Amma ga wanda yake da uzuri ko yake da iyali da yawa, zai iya fara fitarwa tun maraicin sallah ko kwana 2 kafin sallah. Kai kuma ka fitar tun yanzu, kaga ka fitar ba akan lokaci ba, kuma ka fitar da niyyar sadaka ba da niyyar zakkar kono ba, haka ba zai isar maka ba, sai ka fitar da zakkar kono. Na uku, na ƙarshe, yana tambaya akan hukuncin wanda zai ce wa mutum munafiki idan ya yi kamar ƙarya haka, ko kuma ya yi wani abu haka na makirci ko yaudara, zai ce masa munafikin banza. Wani lokacin har uwa tana gaya wa ɗanta wani, ko uba ya gaya wa ɗansa ya ce masa munafiki. To menene hukuncin wannan? To kalmomi ne wanda ba su da kyau amfani da su, domin kalmomi ne masu matuƙar haɗari. Kalmar mushriki, kafiri, munafiki, ɗan bid'a, fasiki, kalmomi ne masu nauyi, kuma kowannensu akwai shirka wadda take fitarwa daga musulunci, akwai shirkul asghar wadda ba ta fitarwa. Haka ma kafirci, akwai kafirci mai fitarwa daga musulunci, akwai kufurin duna kufur. Haka fasikanci, akwai fasikanci mai fitar da mutum daga musulunci, akwai wanda baya fitarwa. Haka bid'a, akwai bid'a mukaffira, akwai kuma ghairu mukaffira, akwai mai kafirtawa, akwai wanda ba ta kafirtawa. To haka munafirci, akwai i'tiqadi, akwai amali. To lokacin da kace wa mutum munafiki, ya danganta da wanne kake nufi a ranka. Idan ka ce masa munafiki, kana nufin munafirci na fita daga musulunci, to kaga wannan akwai haɗari, domin kalmar idan bata hau kansa ba, za ta dawo ga wanda ya faɗe ta. Haka manzo Allah ya ce, idan ka ce wa ɗan uwanka kafiri ko ka gaya masa kalma irin wannan, to dole sai kalmar nan ta koma akan ɗaya daga cikin ku. In shi ba haka yake ba, to kalmar za ta dawo kanka. In ka ce masa kafiri kuma shi ba kafirin ba ne, yanzu kai ne za ka zama kafiri. To da kalmomi ne da bai dace ana amfani da su ba akan mutane. Ka ce wa mutum munafiki ko ka ce masa fasiki ko kafiri ko kaza, sai fa idan abin ya bayyana karara. Idan abin da ka tuhuma shi da shi ya bayyana karara, babu wani shubha, tabbas abin da ka zarge shi din haka ne, kana da dalilai kwarara, to kaga wannan baka da matsala, saboda ka gaya masa abin da ya tabbata a kansa ne. Mutum ne ya kafirci, dole ka ce masa kafiri, ko ya yi shirka, za ka ce masa ya yi shirka, za ka ce masa ya yi shirka. In ya yi bid'a, za ka ce masa ya yi bid'a. Amma maganan shi ya kafirta, nan kuma akwai mawani, akwai mawani wal kufur, akwai kuma abin nan, dole sai ka kore masa shubuhohi, sai ka tabbatar masa wasu, duk wata shubha da take damunsa ka kore masa ita. Akwai abubuwa da ake cewa mawani'ul kufur, sai ka tabbatar da su kafin ka kafirta shi. To wannan dukkan abubuwan ne da ake tabbatar da su akan wa'annan abubuwa da muka lissafa. Idan bid'a mutum yayi ko shirka ko wani munafurci, To duka kana buƙatar ka tabbatar masa cewa wannan abun ga yadda yake, ga yadda yake, amma abin da kai ɗin nan munafurci, abin da kai kin nan kafirci. Amma ka san me kake faɗa? Ka san wannan abin da ka faɗa haɗarinsa? In ya sani, kaga shikenan, kalmar za ta tabbata a kansa. In kuma bai sani ba, sai ka ilmantar da shi. Wannan shine dawabit na takfiri. Duk kalmar da za ta iya kai mutum ga kafirci, to ba a so ka yi itlaƙin ta akan mutum sai tare da kaidi, ko kuma sai bayan ka kore masa mawani, sannan kuma duk wata shubha da take damunsa ka yaye masa, ya ki bi, sannan kake da damar ka tabbatar da wannan kalmar a kansa. To da bai dace iyaye su riƙa amfani da irin wannan kalmomi masu nauyi akan 'ya'yansu ba. Allah ta'ala ya ce kallazina min qablihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا. أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
Allah ta'ala ya ce kallazina min qablikum, ko kallazina min qablikum, kamar waɗanda suka kasance kafin ku. Kallazina min qablikum kanu ashadda minkum quwwatan wa aksara amwalan wa aulada. Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce kallazina min qablikum ay mislul munafiqin, misalan munafikai. Kallazina min qablikum, sun kasance kamar waɗanda suka kasance kafin ku ne. Kanu ashadda minkum quwwatan, sun kasance su ne mafi tsananin ƙarfi fiye da ku, wa akthara amwalan, kuma su ne mafi yawan dukiya fiye da ku, wa auladan, su suka fi yawan 'ya'ya fiye da ku. Fastamta'u ay tamatta'u, sai suka ji daɗi bi khalaqihim, da rabansu, ay nasibihim min ad-dunya, suka ji daɗi da rabansu na duniya. Fastamta'tum ayyuhal munafiqun, kuma kuka ji daɗi ya ku munafikai, bi khalaqikum, da naku rabo, kama stamta alladhina min qablikum bi khalaqihim, kamar yadda waɗanda suka wuce kafin ku suka ji daɗi da nasu raban. Wa khudtum fil batili wat ta'ni fi nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce sannan kuka kutsa a cikin wato bata da suka ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kallazi khadu ay ka khawdihim, ay kamar kutsawarsu, aw ka faujin ladina khadu, kamar wata tawaga waɗanda suka kutsa, wato kamar kutsawar waɗanda suka kutsa, wani fauj, a samu wata tawaga ta mutane da suka kutsa wajen cikin banna ko kuma sukar manzon Allah sallallahu alaihi, sai zama kuma kun kutsa kamar yadda suka kutsa. Ma'ana sun fada cikin ayyukan banna. Ayyukan banna sun shafi kafirci, sun shafi wato sukar musulunci, sun shafi sukar manzon Allah sallallahu alaihi. Kuka kutsa cikin irin wa'annan kamar yadda su ma suka yi. Wa khuddum kallazi khadu, ya ce ulaika habitat a'malu, to wa'annan ayyukan su sun lalace fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Wa ulaika humul khasirun, kuma wa'annan su ne wanda suka yi hasara. Yace amma wajhu butlanihi fil akhirah fa zahirun, ya ce amma fuskar lalacewar aikin su a lahira wannan a zahiri yake, in suka je lahira ba za su samu sakamakon aikin su ba. Wa amma fi duniya, amma fuskar lalacewar ayyukan su a duniya, fa innahu laysa, wato laysa tarattubuhu ala al-masuba wal karama, wato rattabuwar aikin bai kasance akan samun sakamako ba ko karama.
Da haka sun yi aikin amma ba za su samu sakamakon aikinsu ba, ba za su samu karramawar da ake wa wanda ya yi aiki ba. Bal ala tariqil istidraj, aikin wato jin daɗin da aka bar su suka yi a duniya, wannan ya faru ne bisa wato ta hanyar istidraji, ta lala da Allah ya musu. Ba wai Allah ya ba su jin daɗin duniyar ba ne suka ji daɗin duniya suka yi ta kutsawa cikin ɓata, wanda wannan zai sa su samu sakamako, ko kuma an ba su wannan damar ne a matsayin sakamako ko wata karramawa. A'a, an ba su sun ji wannan daɗin ne ta fuskar istidraji, ta lalace Allah subhanahu wata'ala ya yi musu kafin ya kama su daga ƙarshe. Sai zama ƙarin bayani akan abin da Malam Gumi ya faɗa, Allah ya ji kansa da rahama. Sai zama dangantakar ayar da ayoyin da suka gabata, a lokacin da ya kasance halin munafikai a wajen fuskantar, akwai ɗan hayaniya, ɗan gyara masu ɗan hayaniyan nan. Lokacin da ya kasance halin munafikai a wajen fuskantar duniya, saboda wata abu ce da ake samun ta gata nan a zahiri, da kuma bujirewarsu game da lahira, saboda ita lahira wani abu ne ga'ib, wani abu ne gaibu. Munafiki baya samun gamsuwa da lahira saboda wani abu ne da yake gaibu. Shi kuma gaibu sai masu takawa ne suke yin imani da shi, shi kuma munafiki ne. Da haka duniya da yake gani a zahiri ya nema ya samu a zahiri, to ita ya fi fuskanta. To sai zama halin munafikai ɗin nan ya yi kamantacceniya da halin al'ummomin da suka gabace su, ya yi kama da halin karnonin da suka shuɗe a baya. To sai Allah ya bayyana musu cewa halinku kamar halin waɗanda suka wuce. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya rufe ayoyin da bayanin munin halinsu da munin makomarsu da kuma yadda aikinsu zai lalace. Yace kallazina min qablikum kanu ashadda minkum quwwatan wa aksara amwalan wa aulada. Uslubin sai ya zo, siyakin sai ya zo da uslubi na iltifati min al-ghaiba ila al-khitab. Da ana magana da su da damiri na ghaib, wal munafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'd, damiri na ghaib. Nan kuma sai aka yi iltifati, aka dawo ana amfani da damiri na khitab, kamar ga su a gaban Allah subhanahu wataala yana magana da su. An yi haka domin tsawatarwa munafikai da kuma motsa zukatansu game da wa'aztuwa da abin da ake gaya musu. Malamai sun yi saɓani zuwa ga kafin ɗin nan, menene muta'alliq nata da aka ce kalladina? Kafin ɗin nan za wato me abin da zai zama maratayarta, menene abin da take ratayuwa da shi? Wasu daga cikin malamai suka ce huwa raf'un khabar mubtada'in mahzuf, raf'un ne fi mahalli raf'in ne, khabar ne na mubtada mahzuf. Sai ka kaddara da ai antum kalladina min qablikum, ku ɗin nan munafikai kun kasance kamar waɗanda suka wuce kafin ku. Wasu kuma suka ce a'a, nasbun ne fi mahalli nasbin ne bi fi'li mahzuf, bi fi'lin mahzuf, da wani fi'li mahzuf. Zaka kaddara shi da fa'altum ka fi'li alladhina min qablikum, kun aikata irin aikin waɗanda suka wuce kafin ku. Wa tashbihu, suka ce tashbihi ala hadain alqawlaini, akan wa'annan maganganu guda biyu, ya kasance fi a'mali alladhina min qabl, kamantacceniyar ta shafi ayyuka ne, aikin ku yayi kama da aikin waɗanda suka gabace ku. Wasu kuma suka ce tashbihin ya shafi azaba ne, azabar ku da za a yi muku ta yi kama da irin azabar da aka yi wa waɗanda suka gabace ku. Sai suka ce al'amilu mahzuf, amma amil ɗin mahzuf ne, ai la'anahum wa azabahum kama la'ana alladhina min qablu. Wa'annan kafiran da munafikan Allah ya la'ance su kuma ya azabtar da su kamar yadda ya la'anci ya azabtar da waɗanda suka wuce kafin su. Wasu kuma suka ce a'a, amil ɗin muqaddam ne, amil ɗin ya riga ya gabata a ayoyin da suka wuce. Ai wa'ada Allahu almunafiqina ka wa'adil ladina min qablikum, Allah yayi wa munafikai alƙawari kamar irin alƙawarin da yawa waɗanda suka gabace ku. Wa la'anahum ka la'anihim, kuma ya la'ance su su munafikai kamar yadda ya la'anci waɗanda suka gabata. Walahum azabun muqimun ka azabil ladhi lahum, kuma munafikan yau suna da azaba dawwamammiya kamar irin azabar da ta samu waɗanda suka gabace su. Ibn Taymiyya yake cewa wa idza arafta anna minan nasi man yaj'alu at-tashbiha fil amal wa minhum man yaj'alu at-tashbiha fil azab. Idan kasancewa cikin malaman tafsiri Akwai wanda yake sanya tashbihin ya zama a cikin aiki, aikin ku yayi kama da wanda suka gabace ku. Wasu kuma cikin malaman tafsiri suna sanya tashbihin a cikin abin da ya shafi azaba. Azabtar wadda Allah ya muku ta yi kama da irin wadda aka yi wa waɗanda suka gabace ku. Yace fal qawlani mutalazimani, maganganun guda biyu masu lazimtar juna ne. Izil mutashabihu fil wujubi taqtadi al mutashabiha fil mawjub, abin nan fil mujab. Izil mutashabihu fil mujibi taqtadi al mutashabiha fil mujabi. Yace saboda kamantacceniya a cikin abin da yake wajabta abu yana hukunta kamantacceniya a cikin abin da wannan abin da yake wajabtawa yake sababawa. Ma'ana, wato idan akwai kamantacceniya a wajen aikin da zai janyo azaba, to azabar ma za ta yi kama da waccan azabar. Idan akwai kamantacceniya tsakanin aikinka da aikin wani, alhali wani da ya yi aikin an yi masa azaba kaza, to wannan yana hukunta kai ma a yi maka irin wannan azabar, saboda aikinka ya yi kama da nashi. An gane ko? Haka kenan duka tashbihin guda biyu, in ma kama yadda shi zuwa ga aiki, in ma kama yadda shi zuwa ga azabar, duka yana mikewa. Yana na cikin Iqtida'u as-Sirat al-Mustaqim, juz'in farko, shafi na 113. Ay antum ayyuhal munafiqun, ya ku munafikai, halukum ka halil ladina khalaw min qablikum, halin ku yayi kama da halin waɗanda suka shuɗe kafin ku, min at-tughati fil inhirafi anil haqq, wanda suka wuce din akwai wanda suke masu wuce gona da iri wajen karkacewa gaskiya, wal iqtirari bi shahawati dunya wa zinatiha, akwai waɗanda suka zurfafa wajen ruɗuwa da sha'awoyin duniya da kyale-kyalen duniya. To halinku yayi kama da irin nasu. Walakin haula'i tughat al-muhlakin, sai dai waɗancan ɗagutai da aka hallaka su a baya, yamtazuna ankum bi annahum kanu ashadda minkum quwwa, abinda zai bambanta ku da su, su sun kasance sun fi ku tsananin ƙarfi. Kafiran da sun fi na yanzu ƙarfi, sun fi ku ƙarfi fi abdanihim, a jikunansu, wa kanu aksara minkum amwalan wa aulada, kuma sun kasance sun fi ku yawan dukiyoyi da 'ya'ya, amma Allah ya azabtar da su. Duk da haka, duk da ƙarfinsu da dukiyoyinsu da 'ya'yansu, amma Allah ya azabtar da su. To kuma Allah zai azabtar da ku irin yadda ya azabtar da su, saboda aikin ku yayi kama da nasu. Sai ya zama yayi kama da faɗin Allah ta'ala: Awalam yasiru fil ardi, awalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablikum kanu ashadda minhum quwwatan wa atharu al-arda wa amaruha akthara mimma amaruha وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Ku koma inda ban ganin ku, koma na inda bana ganin ku, sai ku yi ta yi. Aw lam yasiru fil ardi, shin ba za su yi tafiya a ban kasa ba? Fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, sai su yi duba su ga yaya ƙarshen waɗanda suka wuce kafin su ya kasance. Kanu ashadda minhum quwwa, waɗanda suka wuce kafin su ɗin nan sun fi su, sun kasance sun fi su tsananin ƙarfi. Wa asarul arda, kuma sun tasirantar da ƙasa wajen nomanta da raya ta da fito da ma'adanan da suke cikinta. Wa amaruha, kuma sun raya ƙasar nan ta fuskar gine-gine, aksara mimma amaruha, fiye da yadda kafiran yanzu suka raya wannan ƙasar. Wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, kuma manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyanannu, amma suka ƙi yin biyayya ga wa'annan manzannin. Fama kana Allahu liyazlimahum, to Allah bai zanto mai zaluntar su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai sun kasance kawukansu suke zalunta, su suke zaluntar kawunansu. Wanda a Suratul Rum aya ta 9 Allah ya ambaci wannan, ya ambaci wato kamantacceniya tsakanin kafiran yau da na da, amma na daɗin sun fi na yanzu ƙarfi, amma ƙarfinsu bai hana Allah ya hallaka su ba. A cikin Suratu Ghafir aya ta 21 zuwa aya ta 22 ya ce: awalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina kanu min qablihim kanu hum ashadda minhum quwwa wa atharan fil ardi fa akhadhahum Allahu bi dhunubihim وما كان لهم من الله من واق ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب.
Allah ta'ala ya ce awalam yasiru fil ard, shin ba za su tafiya a ban ƙasa ba? Tafiya irin ta wato ɗaukan darasi, tafiya irin ta ka buɗe ido ka ɗauki darasi. Fa yanzuru, sai su yi duba su gani, kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, yaya ƙarshen waɗanda suka wuce kafin su, irin su Fir'auna da Hamana ya kasance. Wanda suka shuɗe suka wuce kafin su, yaya ƙarshen su ya zama? Kanu hum ashadda minhum quwwa, su ɗin can sun kasance sun fi kafiran da suka yi zamani da manzon Allah, sun fi kafiran da muke zamani da su a yanzu tsananin ƙarfi. Wa asaran fil ardi, sun fi su tasiri a ban ƙasa. Fa akhadhahum Allah bi dhunubihim, amma Allah ya kama su da zunubansu. Wa ba kana lahum min Allah min waq, kuma ba su da wani mai bayar da kariya daga azabar Allah. Zalika, an musu wannan azabar ne bi annahum kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinat, saboda ya kasance manzanninsu sun kasance suna zuwa musu da hujjoji bayyanannu. Fa kafaru, sai suka kafirce wa wa'annan manzannin. Fa akhadhahum Allah, sai Allah ya kama su, ya kama su da laifinsu. Innahu qawiyyun shadidul iqab, lalle Allah ya kasance mai ƙarfi ne sannan mai tsananin ukuba. To shine a nan Allah subhanahu wataala yake cewa fastamta'tum bi khalaqikum kama istamta'a alladhina min qablikum bi khalaqihim. Ko fastamta'u bi khalaqihim, fastamta'tum bi khalaqikum, sai kuka ji daɗi da rabanku da Allah ya baku, rabanku na jin daɗin duniya. Fastamta'u bi khalaqihim, su ma kafiran daɗin nan suka ji daɗi da nasu rabo da Allah ya ba su. Wannan bayani ne game da su wanda aka hallakar bayan Allah ya musu ni'ima, suka ji daɗi da wannan ni'imar, suka saba wa Allah da ita, sai Allah ya hallaka su. Kalmar al-khalaq an tsago ta daga al-khalq bi ma'anar taqdir, shine kaddara abu. An yi itlaqi wato akan rabo da kaso, rabanka da kasanka da aka baka, aka kira shi da wannan suna. Saboda me aka ce masa khalaq? Saboda wani rabo ne muqaddarun li sahibi, wani rabo ne da aka kaddara shi ga mai shi. Kowanne abin da Allah ya kaddara masa na rabo shi zai samu. Ay kanu ashadda minkum quwwa wa aksara amwalan wa aulada, kafiran da sun fi ku ƙarfi, sun fi ku yawan dukiyoyi da 'ya'ya. Walakinnahum lam yashkuru Allah ala ihsani, sai dai su ba su gode wa Allah ba akan wannan ihsanin da ya musu. Maimakon su gode sai ba su gode ba. Bal fatanu bima baina aydihim min an-ni'am, ko kuma futinu, sai aka fitine su da abin da yake hannunsu na ni'imomi. Ni'imar da Allah ya musu ta mulki da dukiya da ƙarfin jiki da sauransu, sai fitine su. Wastamta'u bi nasibihim al-muqaddari lahum fi hadhihi al-hayati ad-dunya, sai suka yi ta jin daɗi da rabansu da Allah ya kaddara musu a cikin wannan rayuwar duniya. Mu'sayina lahu ala na'imil akhirah, suna masu fifita rabon duniya akan na lahira. Ya zama musu damu da neman lahira ba, duniya ce kawai suka sa gaba. Istimta al-jahidin al-fasiqin, irin jin daɗin masu jayayya da ayoyin Allah, irin jin daɗin da fasikan da suka gabata suka yi a baya. Aka yi ta'abiri da fa'un, aka ce fastamta'u, aka buɗe da fa'un da a yi nuni zuwa ga cewa waɗancan al'ummomin da aka hallakar da wato daga zuwan ni'imar hannunsu sai suka fara jin daɗi da ita. Tana zuwa hannunsu ba su tsaya sun yi wani tunani ba, ba su tsaya sun yi wani aikin alkhairi ba. Tana zuwa hannunsu sai suka fara fasadi, suka fara ɓanna, suka fara jin daɗi da ita ta hanyar da ba nan Allah ya ce a ji daɗi da ita ba. Suka yi ta saɓan Allah da ita, suka ta yin abubuwa na fajirci da ita, suka gudanar da wannan dukiyar a cikin abin da zai gamsar da sha'awoyinsu da jin daɗinsu, ba cikin abin da Allah subhanahu wataala ya yi umarni ba. Fastamta'tum bi khalaqikum, kuma sai kuka ji daɗi da naku rabon, kama stamta allazina min qablikum bi khalaqihim, kamar yadda waɗanda suka wuce kafin ku suka ji daɗi da nasu rabon. Sai zama wannan zargi ne ga waɗanda ake magana da su, su munafikan da kuma waɗanda suka wuce a baya, saboda sun bi gaba ɗayansu sun bi hanya ɗaya, hanyar ashararanci da girman kai da fasadi da ɓanna. Ai fa antum ayyuhal munafiqun, sai kuka zamo ya ku munafikai, wal kuffar da kuma kafirai, qad istamta'tum bi nasibikum al muqaddari lakum, Kun ji daɗi da rabonku da aka kaddara muku min maladid duniya, na jin daɗin duniya, wa shahawatiha al-batila, da sha'awoyin duniya wanda suke na banna. Wa aradtum anil akhirah, kuka bijire wa lahira, kama istamta alladhina min qablikum bi nasibihim fi dhalik, kamar yadda waɗanda suka wuce kafin ku su ma suka ji daɗi da nasu rabon a cikin wannan. Wa khuttum kallazi khadu, sai kuka kutsa kamar yadda suka kutsa. A yayin da ya kasance kamantacceniyar munafikai da waɗanda suka gabata ta faru a cikin sha'anin duniya da kuma bijirewa lahira, ayoyin ko jumlolin da suka gabata suka bayyana mana wannan. To anan sai Allah yake so ya bayyana mana ba anan kamantacceniyar ta tsaya ba, hatta a cikin abubuwa na shubuhohi da yake sawa su kutsa cikin addini, su ɓata addini ko su yi suka ga manzanni ko wani abu, irin yadda waɗancan suka kutsa cikin wannan, su ma wannan sai da suka kutsa. Yadda waɗancan suka zagi annabawa, suka ɓata addini, suka ƙaryata addini, suka shigo da bid'o'i a cikin addini, su ma waɗannan sun yi haka. Wa khuttum kallazi khadu, sai kuka kutsa kamar yadda suka kutsa. Al'alusi a tafsirinsa ya ce wa khuttum ay dakhaltum fil batil, ma'anansa sai kuka shiga cikin banna da bata. Kallazi khadu, sai ce ai kallazina, yace fa huzifat nunuhu takfifan, sai aka share nunun din allazina saboda sassautawa. Kama fi qawli sha'iri, kamar yadda ya kasance a cikin fadar wani sha'iri: innal ladhi hanat bi faljin dima'uhum humul qawmu kullal qawmi ya umma khalidi. Yake cewa innal ladhi hanat bi faljin dima'uhum, lalle wa'innan da jinin su ya zuba aka kashe su, ƙarshen rayuwansu ya zo a gurin da ake kira falj, humul qawmu, su ne mutanen, kullal qaumi, in ana maganan mutane, ana maganan mazaje, su ne mazajen, ya umma khalidi, ya ke umma Khalid. Sai ce innal ladhi, bai ce innal ladhina ba, innal ladhi hanat bi faljin dima'uhum. Wannan damiri na dima'uhum shi yake nuna allazi anan allazina ne, amma an share nunun din. Yace to shi ma irin nan ne, wa khuttum kallazi khadu. Khadu damiri a gaban na jam'i ne, ya nuna kallazi anan kallazi na khadu ne. An gane wannan? Yace kuma wa yajuzu an yakuna allazi, yana halatta kuma a ce allazi ɗin nan sifa ce li mufradil lafzi, sifa ce ta mufradin lafazin. Akwai lafazi na jama'a, akwai jama'a mai yawa, amma sai a kira ta da lafazi guda ɗaya, ko a ce alfauju, ko a ce alfariqu, ko a ce at-ta'ifatu, ko a ce aljama'atu. Wannan lafazi ne guda ɗaya, amma yana nufin mai wata jama'a mai yawa. To idan an kalli sifar, sai zama allazi, wato din an ambace shi mufradi, sai ya zama lafazin an lura da lafazin ne, tunda lafazin mufradi ne. Lafazin alfauju mufrad ne, haka lafazin alfariqu mufrad ne, haka aljama'atu mufrad ne. To sai aka lura da wannan lafazin. To lura da lafazin sai aka ce allazi. Sannan a wajen damirin kuma sai aka lura da ma'anar. A wajen damiri khadu, wannan damiri din sai aka lura da ma'ana, tunda ma'anan alfawju din yana nufin ma'anar jama'a mai yawa, yana kunshe da ma'ana ta jama'a mai yawa. To da aka lura da ma'anar kuma sai aka kawo damiri na jami'i. Yace yana halatta a faɗi haka, ko kuma a ce sifatun ne, huwa sifatun li masdarin mahzuf, a ce sifa ce ta wani masdari da aka share, ai kal khawdil ladhi khadu, kamar kutsawar waɗannan da suka kutsa. Ta duk wanda ka faɗa a larabci yayi. Ai wa khuttum ayyuhal munafiquna wal kuffar, sai kuka kutsa ya ku wa'annan munafikai da kuma kafirai, kuka kutsa fil kufri wat takdhib, kuka kutsa a cikin kafirci da ƙaryatawa, wal batil wash shubuhat, kuka kukkutsa a cikin bata da banna da shubuhohi, wal istihza'i billahi wa ayatihi wa rasulihi, kuka kukkutsa a cikin izgili ga ayoyin Allah, izgili ga Allah da ayoyinsa da manzansa, mislal khawd alladhi khadathu al-umam qablakum, irin kutsawar da al'ummomin da suka wuce kafin ku suka yi. Ibn Ashur yace fa antum wa hum sawa'u, fa antum wa hum sawa, yace da ku da su kun zama ɗaya. Fa yushiku an yahiqa bikum ma haqa bihim.
Yayi kusa irin azabar da ta same su kuma ta same ku. Yana na a tafsirin Ibn Ashur, juz'i na 10, shafi na 259. Ibn Taymiyyah a cikin Iqtida'u Siratul Mustaqim yayi magana mai kyau dangance da abin da ya shafi wannan aya. Yace fasadu dini imma an yaqa bil i'tiqadi al batili wa takallum bihi. Yace lalacewar addini, duk inda kaga addini ya lalace, duk inda kaga addini ya lalace, to ko dai ya kasance hakan ya faru ne ta hanyar aƙida ta ɓata da aka samu. Imma an yaqa bil i'tiqadi al batil, zama an samu i'tiqadi na ɓata, gurbatattun aƙidu sun shigo cikin mutane, wa takallumi bihi, da tattaunawa game da gurbatattun aƙidu. A samu gurbatattun aƙidu sun shigo wanda suke kunshe da bid'o'i, suke kunshe da abubuwa na shirka da sauransu, sun shigo cikin mutane. Yace wa huwa al-khawdu, to wannan shi ake cewa al-khawdu, kutsawa. Aw yaqa fil amali bi khilaf al-haqqi was sawab, ko kuma ya zama abin ya faru, lalacewar addini ya faru a cikin aikin mutane. Aw yaqa fil amali bi khilaf al-haqqi was sawab, zama mutane suna yin aiki da abin da yake sabanin gaskiya, mutane su riƙa yin aiki da abin da yake sabanin daidai, abin da ba gaskiya ba. Wa huwa al-istimta'u bil khalaq, to wannan shine al-istimta'u bil khalaq. Kenan lafazin khuttun daga al-khawd ne, wanda yake nufin kutsawa a cikin sha'anin addini da shigo da bid'o'i da tarkace da sunan addini. Al-istimta bil khalaq yana nufin kuma jin daɗi da rabon da Allah ya baka, amma ta hanyar da ba shari'a ta ce ba. Mutum ya je ji daɗi ya yi zina, ya je ji daɗi ya sha giya, ya je kaza ya kaza, abubuwa na jin daɗi na haramun, wanda shine al-istimta'u bil khalaq. Yace fal awwalu al bid'u, na farkon ana nufin bid'o'i. Wa thani ittiba'ul hawa, na biyu kuma shine bin son zuciya. Na farko shigo da bid'o'i a cikin addini, na biyu bin son zuciya, kai ta holewa, ka zama dan bariki dan duniya, kai ta morewar ka, ba ruwanka da halal, ba ruwanka da haram. Yace wa hadhani huma aslu kulli sharrin wa fitnatin wa bala. Wa'annan abubuwa guda biyu, da bid'a da bin son zuciya, su ne asalin dukkan wani sharri, su ne asalin dukkan wata fitina da wani bala'i. Wa bihi ma kuzzibatir rusul, da su ne aka ƙaryata manzanni, da bid'a ne aka ƙaryata manzanni, da son zuciya ne aka ƙaryata manzanni. Wa usiyar rabbu, da su ne aka saba wa Ubangiji, da bid'a ne aka saba wa Allah, da son zuciya ne aka saba masa. Wa dukhilatin naru, kuma da su ne ake shiga wuta. Wa hallatil uqubat, da su ne uqubobi suke faruwa a cikin rayukan mutane. Fal awwalu min jihati shubuhat, na farko yana zuwa ne ta sashen shubuhohi. Ko yaushe bid'a tana zuwa ne ta sashen shubuha. Za a zo maka da wata shubha, sai a cusa maka wata gurbatacciyar aqida da sunan addini. Wathani, shi kuma na biyu, min jihati shahawat, yana zuwa ne ta sashen shahawoyi, bin son zuciya ke. Idan mutum ya zama zuciyarsa cike take da sha'awar duniya, to sai ya je ta jin daɗinsa, ya ta sheƙi ayarsa. Ya ce wali hada kana salafu yaqulun, shi yasa salaf suke cewa ihzaru minan nasi sinfaini, cikin mutane ku ji tsoron sinfi guda biyu, cikin mutane sinfi guda biyu. Sahibu hawan fitnatuhu hawahu, ma'abucin son zuciya wanda fitinarsa shine son zuciyarsa, shi ne kawai duk abin da ba son zuciyarsa ba ne to ba zai yarda da shi ba. Ba abin da yake bi sai abin da ya dace da son zuciyarsa, shi yake bi, shi yake aikatawa. Wa sahibu duniya, to wannan ya zama dan duniya, a ajabathu duniyahu. Ko kuma na biyun shine sahibu duniya, ma'abucin duniya, a ajabathu duniyahu, wanda duniyarsa take bashi sha'awa, take burge shi, zama duniya ce a gabansa. Wa kanu yaquluna, kuma sun kasance salaf suna cewa ihzaru fitnatal alimil fajiri, ku ji tsoron fitinar malami fajiri, malami amma kuma fajiri, wal abidil jahili, da kuma mai yawan ibada amma kuma jahili. Wannan guda biyun ku ji tsoron fitinar su. Shi wannan malami ne ga ilimin, amma fajirci ya mamaye zuciya, san duniya da sha'awar duniya da san shahara da san shugabanci da shan kaza ya mamaye zuciyar.
Wal abidul jahili, da kuma mai yawan ibada, shi bai damu da duniya ba, shi ne kawai lahira ya sa a gaba, amma kuma jahili ne. Ibadar zai ta yin ta bisa bid'a, mutane kuma su gani ya burge su, su yi ƙoƙarin koyi da shi, alhali kuma akan bid'a yake. Yace fa inna fitnatahuma fitnatun li kulli maftunin, fitinar wa'annan mutum guda biyun fitina ce ga dukkan mai fitinuwa. Fa hadha yushbihu al-maghdub alayhi, na farkon yana kama da wanda Allah ya fushi da su, sune Yahudawa, alladhina ya'maluna al-haqqa, ya'lamuna al-haqqa wa ya'maluna bi khilafi, sune waɗanda suke sanin gaskiya amma su yi aiki da sabanin gaskiya. Ga gaskiyar sun santa amma su aikata sabanin gaskiya. Wa hadha yushbihu ad-dallin, shi kuma wannan nabiyun yana kama da batattu wanda su ne nasara, alladhina ya'maluna bighairi ilmin, wanda suke yin aiki ba tare da ilimi ba. Ya ci gaba da cewa faɗin Allah da ya ce fastamta'tum bi khalaqikum isharatun ila ittiba'i shahawat. Nan Allah yana ishara ne zuwa ga bibiyar sha'awowi, bin sha'awa. Wa huwa da'ul usat, wanda wannan cuta ce ta masu saban Allah. Su ne suke sheƙi aya, suke jin daɗi da rabansu da Allah ya ba su na lafiya. Yana da lafiya zai je sheƙi ayarsa, yana da kuɗi zai je sheƙi ayarsa, yana da mulki zai kama ya karya yadda yake so. Duk wani rabo da Allah ya bashi to zai yi amfani da shi ta inda bai dace ba. Wa qawluhu, faɗin sa da ya ce wa khuttum kallazi khadu, kuma kuka kutsa yadda suka kutsa, isharatun ila shubuhati, nan kuma ana ishara ne zuwa ga shubuhohi. Wa huwa da'ul mubtadi'a, wanda wannan ita ce cutar yan bid'a. Kowane dan bid'a akan shubha yake. Wa ahli al-ahwa'i wal khusumat, da yan bin son zuciya da kusumomi, zaka samu suna fakewa ne da shubha su yi jayayya. Haka ko masu aikata bid'a, wannan ita ce cutar su. Wal maqsudu, manufa dai, anna Allah akhbara anna fi hadhihi al umma, Allah ya ba mu labari cewa a cikin wannan al'umma ta manzan Allah, man yastamti'u bi khalaqihi, akwai wanda yake jin daɗi da rabansa da Allah ya bashi, kama stamta alladhina min qablihi bi khalaqihim, kamar yadda waɗanda suka wuce kafin sa suka ji daɗi da rabansu. Wa yaqudu ka khawdihim, kuma yake kutsawa kamar irin kutsawarsu. Wa anna lahum min adh-dhammi wal wa'idi kama lil ladhina min qablihim, to su ma na yanzu suna da zargi da alkawarin azaba kamar yadda ya kasance akan waɗanda suka gabace su. Shi yasa ce ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, waɗancan ayyukansu sun lalace a duniya da lahira. Wannan bayani ne game da munin makomarsu a duniya da lahira. Ismul ishara din guda biyu da aka kawo duk suna komawa zuwa ga waɗancan da suka sifatu da waɗancan munanan sifofi, waɗanda suka gabatan da wanda suka biyo bayan su. Ai ulaika almustamti'una bi nasibihim almuqaddari lahum fi shahawati alkhasisa wal kha'iduna fi shururi wal atham. Waɗancan waɗanda suke jin daɗi da rabonsu na duniya da Allah ya kaddara musu na sha'awowi, sha'awa wadda take kaskantacciya, da kuma masu kutsawa a cikin sharrurruka da kuma ayyukan zunubai, habitat a'maluhum, ayyukansu sun lalace, ay fasadat wa batalat a'malu, ayyukansu sun lalace, allati kanu yarjuna manfa'ataha, ayyukan da suke son su samu amfanin su fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Sun yi aiki kuma suna son su samu sakamakon aikin, to aikin ya lalace saboda waɗannan ayyuka ba a yi su a bisa doron imani ba, ba a yi su da ikhlasi ba, an yi su ne dan riya da munafirci da fasikanci da sabon Allah. Shi kuma Allah baya karɓan aiki sai mai kyau. Wallahu ta'ala la yaqbalu min al-a'mali illa ma kana khalisan liwajhihi al-karim. Allah baya karɓar aiki sai wanda aka yi shi dan shi. Yace wa hubutu al-a'mali, wato lalacewar ayyuka. Nan Allah ya ce ulaika habitat a'malu, lalacewar ayyuka ta wace hanya ayyukan nasu za su lalace? Ma'anansa shine zahabuha, a tafiyar da aikin, ya zama ba a fa'idantu da aikin ba, wa adamu da sifadati minha, ya zama an yi aikin an sha wahala amma ya zama amilatun nasiba, in ya je lahira sai ga an mayar da aikin haba'an mansura. Ina fata an fahimta, ya zama an tafiyar da aikin ba a fa'idantu da shi ba. A lahira abin a zahiri yake, lalacewar aikin kafirai da munafikai a lahira wannan a zahiri yake, amma lalacewar aikin su a duniya shine Allah tuqbala minhu, in sun yi ba za a karɓa ba.
Dan haka fahum la yantafi'una biha, ba za su amfanu da aikin ba, wala yastafiduna minha, ba za su fa'idantu da aikin ba. Da haka fasaru ka annahum lam ya'maluha, sai su zama kamar ma ba su aikata aikin ba. Wannan magana ce ta al-Baghawi a cikin tafsirin sa, juz'i na farko, shafi na 424. Ibn Ashur ya ce al-murad bi a'malihim, abin da ake nufi da ayyukansu, ma kanu ya'malunahu, abin da suke aikatawa, wa yaqdahuna fihi, suke ta wahala a cikin sa. Shi yana ganin yana nufin aikin duniya ba na neman lada ba kenan. Abinda ake nufi da ayyukansu ba ayyukan da suka yi na neman lahira ba, dan yana ganin kafirai da munafikai ai ba maganar su yi aikin neman lahira kenan. Ana maganan ayyukansu da suka yi na duniya, wa'annan ayyukan sun lalace, ayyukan da suke ta shan wahala don su ga sun samar da su, sai Allah ya lalata aikinsu. Yace min mu'alajati al-amwal wal iyal, ƙoƙarin da suke ta yi dare da rana da su ga sun abin nan sun inganta iyalansu da dukiyarsu, dare da rana tukuru, tun safe wani in ya fita sai dare ya dawo gida, yana ƙoƙarin bawa dukiyansa kariya, yana ƙoƙarin bawa iyalansa kariya. Walin kibabi alaihima, da kuma kifuwa a kansu. Yake cewa to wannan shine ayyukan da ake nufi, ba ayyuka na neman lada ba. Da kafirai da munafikai ba maganan aikin neman lada, su ba sa aiki da neman lada dan ba su yadda da lahirar ba. Ana maganan aiki na duniyan da suke ta wahala tukuru don su samu, su ake nufi. To menene ma'anar lalacewar? Yace wa ma'ana habatiha fi duniya, ma'anar lalacewar aikin nasu a duniya, isti'saluha wa itlafuha, shi ne su yi aikin su tara dukiyar Allah ya lalata, su tara matan Allah ya lalata ya wargaza, su tara 'ya'yan, 'ya'yan su zane musu ciwon ciki da bakin ciki. Daɗin da ake samu daga 'ya'ya ba za su samu ba, daɗin da ake samu daga mata, matar ta mallake shi, ta kai shi wajen wani boka ta mallake shi sai yadda ta ce. Haka daɗin da ake ji daga dukiyar Allah ya haɗa su da wasu cututtuka, ba za su ji daɗin dukiyar ba, ko kuma Allah ya ƙarar da dukiyar ya talafa ta. Bi hululi mukhtalifil azabi bi ulaika al-umam, ta hanyar saukar nau'uka daban-daban na azaba a duniya ga wa'annan al'ummomin. Wa fil akhirah, asarar da za su yi na ayyukansu a lahira kuwa shine bi adami ta'widiha lahum, ba za a ba su sakamakon aikin ba dan aikin duniya ne ba na lahira ba. Ina na a tafsirin Ibn Ashur, juzu'i na 10, shafi na 259 zuwa shafi na 260. Allah ya ce wa ulaika humul khasirun, ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Waɗancan su ne waɗanda ayyukansu suka lalace a duniya da lahira. Wa ulaika humul khasirun, kuma wa'incan su ne wanda suka yi asara. Ai wa ulaika humul maghbununa bi hirmanil khairil ajil, su da wanda suka haɗu da al-ghabnu. Al-ghabnu shine wato kai kasuwancin da zaka samu wato riba ƙasa da yadda ka sayi abu, shine al-ghabnu. Ka sayi abu jika 10, ka sayar da shi jika 1. An gane, kaga kamun ga kenan, shine asara da taɓewa. Ba a ma samu riba uwar babalanta na ayi maganar riba. To su ne wanda suka yi asarar ayyukansu ta hanyar haramta musu jin daɗin aikin a duniya da kuma haramta musu ladan aikin a lahira da kuma musu ukuba ta dalilin wa'annan ayyukan. Allah ya tsare mu. Yace alam ya'tihim naba'u alladhina min qablihim.
يأتهم نبأ الذين كفروا من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce alam yatihim naba'u alladhina min qablihim qaumi nuhin wa adin wa Thamud wa qaumi Ibrahima wa ashabi Madyan wal mu'tafikat atatuhum rusuluhum bil bayyinati fama kana Allahu liyazlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce alam yatihim naba'u ay khabaru alladhina min qablihim, shin labarin waɗanda suka wuce kafin su bai je musu ba? Qaumi nuhin wa adin, mutanen annabi Nuhu da mutanen Adawa. Yace hum, wato hum qaumu Hud wa adin, Adawa ya ce hum qaumu Hud.
Adawa su ne mutanen annabi Hudu. Wa samuda, da samudawa, hum qaumu Salih, wanda su ne mutanen annabi Salih. Wa qaumi Ibrahim, da kuma mutanen annabi Ibrahim. Wa ashabil aika, da kuma mutanen, wa ashabi Madayan, da kuma mutanen Madayana, ya ce qaumu Shu'aib kenan, mutanen annabi Shu'aib. Wal mu'tafikatu, da wanda aka kife su, ya ce qura qaumi Lut, ana nufin alqariyun mutanen annabi Lut. Ai ahlakaha, wa'annan duka Allah ya halaka su. Me yasa aka halaka su? Atathum rusuluhum bil bayyinat, manzanne su sun zo musu da hujjoji bayyanannu, bil mu'jizat, sun zo musu da mu'jizoji, su ne hujjojin. Fa kadzabuhum, sai suka karyata su, sai suka karyata su. Yace fa uhliku, sai aka halaka su saboda karyata manzannin da suka yi. Yace wa inna maqtasara ala hadhihi sitta, Allah ya takaita ambaton wa'innan nau'ukan kafirai guda shida da aka hallaka, li'anna atharahum baqiya, saboda tasirin su yana nan har yanzu, akwai burbushin su, burbushin su yana nan har yanzu. Wa biladahum bisham, garuruwan su suna nan a Sham, wal Iraq, da Iraki, da yankin Yemen. Wa kullu dhalika qaribun min ardi al arab, wa'annan kuma duka garuruwa ne da suke kusa da garin Larabawa, da Iraki da Sham da Yemen duka suna zagaye da yankin Larabawa. Wa kanu yamurruna alaiha, kuma sun kasance in za su je fatauci Sham ko Yemen suna shuɗewa ta wa'innan garuruwan. Wa ya'rifunaha, kuma suna sanin nan ne aka hallaka mutanen wane da mutanen wane. Wa ya'rifunaha wa akhbara ahliha, kuma suna sanin labaran mutanen da aka hallaka a gurin. Tun kafin zuwan Qur'ani, wanda suka gabata a cikin littattafan da suka gabata suna samun labari. Wa qad zakara al-Qur'anu kayfa uhliku, ya ce Alqur'ani ya ambaci yadda duk aka hallaka su, kowanne da aka hallaka shi, fi ba'd al-ayati, a wasu ayoyi. Illa qauma Ibrahim, in banda mutanen Annabi Ibrahim, uhliku bi salabin ni'mati anhu, su an hallaka su ne ta hanyar zare musu ni'imar da Allah ya musu, Allah ya ƙwace ni'imar. Wa ma kana Allah liyazlimahum, Allah bai kasance mai zaluntar su ba, bi an yu'adhibahum bi ghairi dhanbin, ta hanyar ya azabtar da su ba tare da laifi ba. Walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai sun kasance su suke zaluntar kawukansu, birtikabil ma'asi, ta hanyar aikata ayyukan sako. Fan nafsul munharifa tabturuha alquwwa, ya ce duk wata rai da take karkatacciya bata samu miƙewa akan doron gaskiya ba, to zaka ga idan Allah ya bata ƙarfi, wannan ƙarfin yana sa mata girman kai. In Allah ya bata kuɗi ko ya bata mulki ko ya bata ƙarfi, in dai rai bata zama mai kakkiya akan doron sunnar manzon Allah ba, to sai Allah ya bata ƙarfi na kuɗi ko ƙarfi na mulki ko ƙarfi na jiki, sai ka samu mai wannan yana ana samun sa da girman kai. Fala ta tazakkar, dan haka ba ta wa'astuwa in an wa'astar da ita. Wa tafsuru Masari al-awwalin, ba ta yin nazari a wuraren da aka hallaka ko kuma gaba da waɗanda aka hallaka wanda suka gabata. Sai kaga mutum yana ta yin laifuffuka irin na Fir'auna, baya tuna kafin shi an yi Fir'auna. Kaga mutum yana yin wani abu sai ka ce Hamana, baya tuna cewa kafin shi an yi Hamana kuma Allah ya hallaka shi. Fan nafsul munharifa, yake cewa abin nan, wa tabsuru Masari al-awwalina qablaha hatta tahiqqa alaihim kalima, abin nan, kalimatullah, har sai kalmar Allah ta wajaba akan su. Wa ya'khudhuhum akhdha azizin muqtadir, Allah ya kama su irin kamun mabuwayin nan mai cikakkiyar kudura. Yace wa fi muqabalatil munafiqina wa awsafihim, ya ce a cikin abin da aka yi na kalubalantar munafikai da ambaton sifofinsu, wa ma a'adda Allahu lahum min aljaza, da kuma abin da Allah subhanahu wataala ya musu tanadi na sakamako, almuwafiqu li amalihim ko almuwafiqi li amalihim, wanda ya dace da ayyukansu. Yazkuru almu'minina as-sadiqina fi imanihim faqala, sai ya ambaci muminai waɗanda suka yi gaskiya a cikin imanin su a ayoyin da za su gabata. Da haka a nan wato abin da za mu samu na ƙarin bayani akan abin da malam ya faɗa, lokacin da Allah subhanahu wataala ya kamanta munafikai da kafirai a cikin abubuwan da suka gabata wajen kwaɗayin duniya, haka a wajen ƙaryata annabawa, sun yi kamantacceniya da juna. Munafikan yanzu sun yi kama da irin na da. Kuma ya kasance lafazin allazina min qablihim ya zo mubham, aka ce wato allazina min qablihim, waɗanda suka zo kafin su, kaga a dunkule.
To a nan sai Allah ya nassanta akan wasu daga cikin tawa'if din waɗanda suka gabace su, allazina min qablihim din. Sai Allah ya nassanta. Can an kawo lafazin mubham, allazina min qablihim, nan kuma sai aka yi tafsiri, aka zo da bayani akan waɗansu da suka gabace su da suka aikata irin waɗannan kurakura, wanda su ne nau'ukan mutane guda shida da ayar ta ambata. Domin su waɗannan kafirai na yanzu ko kuma munafikai na yanzu wanda suka yi zamani da manzon Allah suna da labarin waɗancan kafiran da aka ambata, waɗannan guda shida, shi yasa ma aka ambace su. Sun san su, sun san tarihinsu, garuruwansu yana zagaye da garuruwansu. Allah ya ce alam ya'tihim naba'ul ladina min qablihim, shin labarin waɗanda suka wuce kafin su bai zo musu ba? Tambaya ce ta taqriri, istifham ne lit taqrir wa tahzir, tambaya ce ta tabbatarwa da kuma tsoratarwa. Abinda ake nufi da labarin waɗanda suka gabace su shine akhbaruhum allati tanawala aqwalahum wa a'malahum, labaransu wanda yake kunshe da maganganunsu da ayyukansu. Kama tanawala ma halla bihim min uqubat, kamar yadda labaran nasu ya ƙunshi abin da ya same su na nau'ukan azaba, bi sababi takdhibihim li anbiya'ihim, saboda ƙaryata wanda suka yi wa annabawansu. Labari ya same su, wa'annan kafiran na yanzu da munafikai wanda suke zamani da manzon Allah sun samu labarin ayyukan da waɗancan mutanen suka aikata, kuma sun samu labarin irin hallakawar da aka yi musu. Amma sai Allah ya zo musu da siga ta tambaya. Tambaya ce ba ta neman sani ba, tambaya ce ta tabbatarwa da tsoratarwa. Ai alam yasil ila asma'i haula'i almunafiqina khabru ulaika almuhlakin, shin labarin waɗancan mutane da aka hallaka bai zo kunnuwan waɗannan munafikan ba? Min al-aqwami sabiqin, na al'ummomin da suka wuce. Allah subhanahu wata'ala ya hallaka su bi sababi isyanihim li rusulihim, saboda sun saba wa manzanninsu. Wannan dalilin yasa Allah ya hallaka su, kamar yadda kuma kuke sabawa naku manzan a yanzu. Ku ji tsoro kar irin abin da ya same su ya same ku, ku tuba kafin irin abin da ya same su ya same ku. Mutanen da suka karyata manzanni a baya Allah ya hallaka su, cikin su akwai qaumi Nuhin, mutanen annabi Nuh. Qaumi Nuhin, mutanen annabi Nuh, allazina ughriqu bitufan, waɗanda aka hallaka su da ruwan tufan. Wa qaumu Adin, akwai kuma mutanen Adawa, su ne wato Adawa mutanen annabi Hudu, allazina uhliku bi rihin sarsarin atiya, wanda aka hallaka su da iska mai kwadawa da ƙarfi wadda ta ƙetare iyaka. Wa qaumu Samud, da kuma Samudawa mutanen annabi Salih, allazina akhadhatuhum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin, wanda tsawa ta kama su suka wayi gari a cikin gidajensu a gugurfane a mace. Wa qaumu Ibrahim, akwai mutanen annabi Ibrahim, allazina salaba Allahu ni'matahu ko ni'amahu anhu, wanda Allah ya zare ni'imominsa daga barinsu. Mutanen annabi Ibrahim, hukubar da Allah ya musu shine ni'imar da ya musu sai ya ƙwace, suka shiga cikin bala'i, suka shiga cikin tsananin wato fatara da wahala da talauci. Wa azalla ghurura za'imihim, sannan Allah ya kaskanta girman kan babban su, shugaban su, alladhi hajja Ibrahima fi rabbih, wannan da yayi jayayya da annabi Ibrahim a cikin sha'anin ubangijinsa, yake jayayya da annabi Ibrahim lokacin da ya ce Allah yana kashewa yana rayawa, ya ce shi ma yana kashewa yana rayawa. Annabi Ibrahim ya ce to Allah yana bullo da rana daga gabas ta faɗi yamma, kai bullo da taka daga yamma ta faɗi gabas. Fa buhita alladhi kafar, sai ya mauce ya kasa magana, wanda shine suke cewa Namarud. Wa ashabu Madyana, da kuma mutanen Madyana, wanda su ne mutanen annabi Shu'aib, alladhina akhadhatuhum as-sayha, wanda su ma tsawa ta kama su. Wal mu'tafikatu, da wanda aka kife ƙasar su, su ne ashabu qura qaumi Lut, mutanen alƙaryun mutanen annabi Lut, allati ja'ala Allahu aliyaha safilaha, wanda Allah ya sanya saman garin nasu ya dawo ƙasa. Haka aka kife ƙasar su, yadda kasa ana juya waina, haka aka jirkice ƙasar su. Al-ittifaq ma'anarsa al-inqilab, jirkice abu daga sama ya koma ƙasa. Suna cewa afakahu ya afikuhu idza qallabahu ra'san ala aqibi, in ka juya abu sama ta koma ƙasa sai a ce afakahu. Allah subhanahu wata'ala ya ambaci wa'annan tawa'if guda shida.
Saboda tasirinsu yana nan har yanzu, burbushinsu yana nan har yanzu, mazauninsu yana nan har yanzu a yankin Sham da Iraq da Yaman. Larabawan idan sun tafi fatauci suna shuɗewa ta gidajensu. Allah ya ba mu labari: wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa bil laili afala taqilun. Ce lalle ku kuna shuɗewa ta kansu da asuba, haka a cikin dare in kuna tafiya kuna shuɗewa ta garuruwansu. Nan ne aka hallaka Samudawa, nan ne aka hallaka Adawa a can yankin Al-Ahqaf ɓangaren Yemen. Nan kuma ɓangaren Samudawa yana nan tsakanin Tabuka da Madina. Inda kuma aka hallaka mutanen Annabi Lut yana nan wajen Jordan, yana can yankin Jordan. Inda kuma aka hallaka Fir'auna, shi kuma yana nan ga kogin nan tsakanin yankin Larabawa da Misra da sauransu. Kaga duk inda aka hallaka wa'annan mutanen suna bi ta kan gurin in za su je fatauci, kuma sun san tarihin wa'annan kafiran, nau'in kafirai guda shida, saboda kafirai ne da suke da kusanci da Larabawa. Annabawan suna da kusanci da wasu ma na cewa Larabawa ne, kamar Annabi Hudu, Annabi Salih, Annabi Shu'aibu. Wasu suna cewa Larabawa ne, musamman Annabi Hudu da Annabi Salih. Ana cewa su ne al'arabul ariba, su kuma wa'annan akwai al'arabul musta'ariba na baya. Kaga dai suna da tarihinsu a rubuce a cikin littattafansu, sun san tarihinsu kuma suna shuɗewa ta inda aka hallaka su. Wa'annan mutanen me aka yi aka me suka yi aka hallaka su? Shine irin abin da kuke yi a yanzu. Atathum rusuluhum bil bayyinati, manzannin su ne suka zo musu da hujjoji bayyanannu, amma suka kafirce wa'annan manzannin. Wannan ne dalilin hallakar su. Za mu zo mu ji yadda abin insha Allah zai kasance, yadda suka yi suka karyata wa'annan manzannin, sannan Allah subhanahu wataala ya hallaka su ta dalilin wannan, wanda wannan tsoratarwa ne ga kafiran da suke zamani da manzon Allah, kuma tsoratarwa ne ga kafiran da muke zamani da su a yanzu, da munafikan da muke zamani da su a yanzu. Idan ba su tuba ba daga kafircinsu da munafurcinsu da bin gurɓatattun aƙidunsu, to irin abin da ya samu waɗancan zai same su. Allah ya kare. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلي اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.